Sayyidul muslimin, shugaban musulmi ya rasu. Haka yake ce Ubay ibn Ka'ab. Haka suna Umar yake cewa da Sayyiduna Ubay ibn Ka'ab sayyidul muslimin. Kala ce wa qad samitu man yaqulu, naji kuma wani na cewa mata fi khilafati Usman, ya mutu a khilafar Usman shekara ta 30. Wa huwa asbatul aqwali, shine magana mafi tabbata. To wasu asbatul aqwali nan bai nuna magana waƙidi bace ko tasa ce. To amma mu ƙyale ma mu je ta waƙidin ce da yake son ya nuna, mu kaddara ta waƙidi ce, bata canja zani ba. Za mu biyo ta da ta'aqibi, tana nan ba ta da wani quality da za a kafa hujja da ita. Watajja bihi wa tajja lahu bi anna Zirr ibn Hubaysh laqiyahu fi khilafati Usman. Yace ya kafa hujja Abu Nu'aym, afwan, Abu Nu'aym ya ce na mata fi khilafati, na ɗan yi tsallake ne. Wa huwa asbatul aqwal. Wa qala ibn Abdul Barr, Yusuf ibn Abdul Barr ya ce al aksaru ala annahu fi khilafati Umar. Al aksaru, mafi yawan malamai, ala annahu, suna kan cewa shi Ubayyu mata ya rasu fi khilafati Umar, khilafar Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Mafi yawan malamai akan haka suke. Sun maƙala Asqalani, sannan ya Asqalani ya ce wasu haha Abu Nu'aymin annahu mata fi khilafati Uthmana sanata 30. Abu Nu'aym ya inganta cewa mutuwar Ubayyu shekara ta 30 khilafar Usman radiyallahu anhu. Wa tajja lahu bi anna Zirr ibn Hubaysh laqiyahu fi khilafati Usman. Hujjar Abu Nu'aym ta inganta wannan ra'ayin cewa Zirru ɗan Hubaishu ya gamu da shi a khilafar Usman. Kenan wannan na nuna shi Zirru ɗan Hubaishu bai riski khilafar Sayyidina Umar ba. To tunda har Zirru ɗan Hubaish ya gamu da shi bayan bai riski khilafar Sayyidina Umar ba, wannan yake karfafar cewa lallai a khilafar Sayyidina Usman ya rasu. Da wannan Abu Nu'aym ya fake wajen inganta wannan ra'ayi. To mu dawo mu dubi wannan zantuka nasa. Idza ta'amala nazir fi qawli Waqidi, mu faro ta kan Waqidi. Me ya ce? Yace ra'aitu ala Ubayyin wa ashabana yaquluna. Naga alu Ubay, ahalin Ubayy, family nasa, 'ya'ya da mata, suna cewa mata sanata 22. Mata na cewa mijinmu ya mutu shekara ta 22. ‘Ya'ya na cewa babanmu ya rasu shekara ta 22. Yayye da ƙane na cewa wanmu ko ƙaninmu ya rasu shekara ta, su ne da ahali ko? Ahalinsa sun haɗu kan ya rasu shekara ta 22. Don Allah an yi adalci wani ya tsoma musu baki? Waye ta kaba, waye raba gado, waye kuka, waye zama makoki, waye kamata ya riƙe lokacin mutuwa? Sai wani wanda har yanzu ba a faɗi waye ba ya ce ya gan shi, Zirru bin Hubaysh ya gan shi. Shikenan a rushe labarin iyalinsa akan abin da suka faɗa da yaƙini. Shi na ce ko shi in ya auna hujjojin ya san inda ya kamata ya tafi. To liƙauli sani wa qad sami'tu man yaqul, zai ce ai Waƙidin kuma ya ce na ji wani da yake cewa mata fi khilafati Usman sanata 30, ya rasu khilafar Usman shekara ta 30. Wa asbatul aqwa, wannan ita ce magana mafi tabbata, kamar Waƙidin ne ke faɗa. To nan shine nake cewa kaifa yakunu qawlu wahidin asbatal aqwali, ta yaya maganar mutum ɗaya tafi zama ita ce mafi tabbata? Fi ne ƙulu ahaluhu bi khilafi zalik, kuma an ce iyalinsa gaba ɗaya su kuma saɓanin gaske faɗa. Sai a ce an ji wani da bai faɗi waye ba, shi Waƙidi, balle ma a san maganar wanda ya faɗe ta siƙa ne ko gairu siƙa ne. An fahimce ni, siƙa ne au gairu siƙa. Sannan ƙaddara siƙa ne shi kaɗai, kuma can iyalin mutum su haɗu kan abu a rushe a ce asbatu ra'ayin da wani can da ba a san waye ba shi kaɗai yake faɗa kan tarihin mutuwar mutum ya rinjayi magana familinsa duka. An ta san ma gaskiya? Wa ma'ahum majmu'atun min ashabil Waqidi. Waqidin nan ya ce ya ji mai faɗa can, kuma a baya ya ce da sauran tsare kunmu a malaman tarihi duk suna cewa shekara ta 22 ya rasu. A rushe jimlar ashabina saboda sami'tu man yaqulu da ba a san waye ba, kuma man yaqulu ne zama asbatu. A rushe A'ilar mutum a rushe ashabu don a ɗau maganar majhuli, wasa ya shiga ciki. Wa haka za ƙalu Ibn Hajar, faɗin Ibn Hajar, wasa haha Abu Nu'aym annahu mata fi khilafati Usman. Abu Nu'aym ya inganta rasuwar Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu zamanin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu sanata 30. Wa tajjalahu, shi ma ya kafa hujja bi anna Zirrabna Hubaysh laqiyu fi khilaf. Me hujjar Abu Nu'aym cewa a khilafar Sayyidina Umar ya rasu, Sayyidina Usman ya rasu, cewa Zirru ɗan Hubaysh ya gamu da shi a khilafar Sayyidina Usman? To ya jama'a, haza aidan qaulun marjuhun, wannan shi ma abin rinjaya ne. Idza nazarna ila ma taqaddama min qawli Ibn Abdul Barr, muka dubi magana Ibn Abdul Barr yake cewa wal aktsaru, mafi yawan malamai, ala annahu ma tafi khilafati Umar, suna kan cewa Ubay ibn Ka'ab ya rasu a khilafar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Iz law sakha baqa'uhu ila khilaf, da farko kun ga an rushe al aktsaru, mafi yawan malamai, aka ɗau Abu Nu'aym shi kadai. Shi ina magana ijma'i da ake faɗa, aksar su haɗu, Abu na mai ware shi kaɗai, magana ta zama ita ce a sauhu, ba a yi wa aksar adalci ba. Sannan izlau sa ba kawai la khilafatu Usman, mu kalli hujjar tasa, za mu ga cewa ba ma'qula bace, ba hankalta bace. Ya hujjarsa cewa ya rasu zamanin Sayyidina Usman shine Zirru ibn Hubaysh ya gan shi zamanin Sayyidina Usman. To in har gaske ne sahaba kawai la khilafatu Usman, la alima zalika al-aksar, ya kamata mafiya yawa su san haka, ba Ziru ɗan Hubayshi shi kaɗai ba. Ya rayu a zamanin Sayyidina Usman, amma mutum ɗaya ne ya taɓa ganinsa. Hankali ba zai karɓa ba. Musamman shi Ibnu ko Abu Nu'aym ya yi wa kansa wani kamu inda ya ce sanata salasina, ya ayyana shekara. Da ma mata su fi zama da ya shuru, sai a ce wataƙila wata 2 ko 3 a ciki, huɗu, da haka ba a gan shi ba. Da yawa mutum ɗaya gan shi ya rasu kafin lokacin, kuma magana ta dami aka kasa ganewa saboda kusanci, sai ce shekara ta 30. Sai na Umar ya rasu shekara ta 21, shi kuma ya rasu shekara ta 30. Shekara 9 tsakanin khilafa sai na Umaru da rasuwarsa, mutum ɗaya ne ya gan shi shekara 9, kamar Ubayyu ibn Ka'ab. Ya kamata Abu na mai auna wannan zance ya gani. Bal Allahu alamu. To musamman kuma to ai bai san shi ba, musamman kuma shi Ibn Hajar sarkin kwanya duk ya kasa gane wannan ali shay'in ma wafaqa shannun dabaqa. Fa minal mustahil, hankali ba zai karɓi wannan ba, an ya isha misluhu kullu hadhihi mudda, kamar Ubayyu a zamanin Sayyidina Umar, sunansa sayyidul muslimin a bakin Sayyidina Umar, mai makami irin wannan, ko kwana 9 yayi a wannan hilafar, mutuwarsa za ta game kowa, za a san 9 ga hilafar Sayyidina Usman ya rasu, balle shekara 9 ya rasu a zo ana ta wannan lalibi, mutum ɗaya ne ya gan shi, ba zai hankaltu ba. Wannan kenan. A kullu hadhihi mudda duna an yaddaliya ala zalika ulama tarikh, daga aksar suka rawaci gaskiya, aqallu kamar shi Ibn Nu'aym shi kadai ya balle ya ware, kuma Ibn Hajar ya rinjayar da magana sawaqidi ma ai raba baki biyu. Ibn Abdul Barr ya ce wal aksaru ala annahu Abu Nu'aym ɗin nan kuka kalla maganar mutuwar Sayyidina Ubay ibn Ka'ab zamanin Sayyidina Usman, Abu Nu'aym kadai shi ya fara yin ta, kafin sa ba mai yin ta. Shi kuma ga hujjarsa, kun ga ba ta da ma'auniya ta a hankalci. Ya rayu shekara 9, Zirru dan Ubay shi kadai shi ya gan shi, hankali ba zai karɓi wannan ba. Da aka maganar rasuwarsa a zamanin Sayyidina Usman na shay'un maqdu'un bi sayyidina zamanin Sayyidina Umar, shay'un maqdu'un bihi la mahala. Sannan faɗin Asqalani, ya jama'a, bi anna Zurr ibn Bash qayla qiyaw fi khilafati Usman min la mustahil aqlan an ya'isha insanun zu ahmiyatin misl Ubay ibn Ka'ab 10 sinina aw 9 sinina wa lam aw 9 sanatin afwan wa lam yalqahu ahadun ghayra shakhsin wahid, ghayru maqul. Wa min al mustahil aidan, korarre hankali har yau, an yakfa zikir Ubayyin fi hadisat jam'il Qur'an. Abin duk da suke taiwa wannan dabaru na raya shi ko jan numfashinsa zuwa khilafa Sayyidina Usman shine cusa shi cikin rigimar hada Qur'ani, saboda sun sa sunansa, ba ko zai yiwu ya zama da shi aka yi ba sai inda ransa, shi yasa suka raya shi. To ya jama'a, ku auna, a ce Ubayyu ibn Ka'ab ya halarci wannan dambarwa, sannan sunansa ya ɓuya a ciki. Ma'a kaunihi rabi'a arba'atin ashara Nabi sallallahu alaihi wasallam bir ruju'i ilaihim li talaqqil qur'ani gaddan dariyan kama unzila. Ubay ibn Ka'ab nan shine cikon na hudun da Annabi ya ambata sunayensu, ya ce wakilansa ne, mai son ya karɓi ƙur'ani ɗanye shatab, bai yaushi ba balle ya bushe, ya ce tafi gunsu. Yau rigima ta taso yana Madina irin wannan, kuma sunansa ya ɓata a ciki, babu shi. Sai ta kan marwaici ɗaya, Ibn Abi Dawud, shi ya gano shi a kwamiti. Buhari bai gano ba, Muslim, Tirmidhi, na duk malaman nan ba su gano Ubayyu ba. Ya ɓuya a ƙarƙashin su Sa'idu ɗan As, ya ɓuya a ƙarƙashin su Abdullahi ɗan Zubair, ya ɓuya a ƙarƙashin su Zaid ɗan Sabit. Sadda sai na Umar a zamanin hilafarsa da tafi wannan kwarjini, shi kuma ya fi wannan halifan cika ido, ya fi razani da ban tsoro. Da zai ce mutum ya shiga ramin kamar da suke faɗa damo, sai ya duka ya gwada shigar. Shi kuma yake rusuna wa Ubayyu, yana ce masa sayyidul musulmi. In sai na Umaru ya hau, ana tsoron tarasa, shi ake ga da ya gan shi yake sauka, ko ya ce ku ce ina kiransa. Ya zo ya ce masa ya sayyidal muslimin, yana khalifan ma'aikin Allah, yana ce masa shugaban musulmi. Ya zama da shi a wannan kwamiti. Sai ta hanya ɗaya can na kawo muku hanya sama da 30 da tarwaci labarin haɗa ƙur'anin nan, babu ɗaya da sunansa ya fito mai girma irin wannan ya ɓuya. Kuma ku duba wani abu na biyu muhimmi, siyama wa qad za'ama ibn Abi Dawuda fil masafi kaunahu qad indamma ila janibil hukumati mu'ayyidan laha ala idamil masafi wa ilga'il ahruf as-sab'a. A fa ɓangaren hukuma ya fito, gwamnati, wajen dafa mata kan rasar da harufa, a nan ya fito, ba faɗa da ita ba. Ya fito a ɓangaren ƙone ƙur'anai ne. Kun fahimci wannan?